Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yadda, zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka kare WhatsApp ɗinka daga masu yi maka kutse. In Allah ya so ya da yau zan nuna mana yadda za ka shiga ka kunna wani guri da duk yayin da wani ya so yi maka kutse ko kuma ya so ya ƙwace maka WhatsApp ɗinka ko kuma ya so yin login a cikin wayarsa ko yake ƙoƙarin yin login, ma'ana haka suke ƙoƙarin ƙwace maka WhatsApp, ko kuma wani yake ƙoƙarin yin login na WhatsApp ɗinka a wata wayar, za a sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba a cewar za ka ga notification ya shigo maka na sanar da kai cewar wani yana yin ƙoƙarin yin login a wayarsa. Za ma a nuna ma har gurin da yake ƙoƙarin yin login ɗin da kuma wayar da yake ƙoƙarin yin login a cikinta. Insha Allahu rabbi, ku biyo ni cikin wannan bidiyon gadan-gadan don ganin yadda za ka kare kanka daga hackers duk yayin da suka yi ƙoƙarin yi maka kutse ko suka yi ƙoƙarin ƙwace maka WhatsApp ɗinka ko kuma suka yi ƙoƙarin bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka. To amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa.
Ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya so ya yarda, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka gano duk wani wanda yake ƙoƙarin yi maka kutse ko yake ƙoƙarin ƙwace maka account ɗinka na WhatsApp ko kuma yake ƙoƙarin bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka. Yadda za ka gano shi kuma ka san wane ne kuma kai ƙoƙarin cire sa tun kafin yi maka illa. Don haka da farko sai ka lalubo application ɗinka na WhatsApp. Bayan ka lalubo application ɗinka na WhatsApp, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na WhatsApp yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka, za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku. A wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku, sai ka taɓa su kamar haka ka shiga. To idan yayin da ya buɗo ma fuska kamar haka, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ga wani guri na aka ce setting, to sai ka taɓa wajen setting ɗin nan ka shiga kamar haka. To setting yana buɗo ma fuska kamar haka, shine kamar profile ɗinka kenan kai tsaye. To ga wani guri nan aka ce account security notification change number, to sai ka taɓa wajen account ɗin nan mai alama key ɗin nan ka shiga kamar haka. To yana buɗo maka fuska kamar haka. A zaɓi dai na farko nan ɗin ma gashi nan aka ce security notification, sai ka taɓa security notification ɗin nan ka shiga kamar haka. To security notification yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo sama. Bayan ka yo sama, idan ka duba daga nan kusan ƙarshen ƙasa ga wani guri na aka ce show security notification on this device. Ma'ana a yi ma kana buƙatar da zarar ka zo ka kunna wannan guri da nake wannan gurin, to insha Allahumma rabbi, duk yayin da wani ko wasu ko hackers ko ɓarayi ko masu son bibiyar mutum a cikin WhatsApp ɗinsa suka yi ƙoƙarin yin login ko aka yi ƙoƙarin yi ƙwace maka account ɗinka na WhatsApp, to insha Allahumma rabbi, nan take kamfanin WhatsApp ɗin za su yi ma notification. Za ka ji message ya shigo maka suna sanar da kai cewar ana yin ƙoƙarin yin login na WhatsApp ɗinka a wata wayar, ko kuma ga wasu suna ƙoƙarin bibiyar ka a WhatsApp ɗinka, ko kuma ga wasu suna ƙoƙarin ƙwace maka WhatsApp ɗinka da saninka ko ba da saninka ba, kai ne ko ba kai ba ne ba. To da za insha Allahumma rabbi kana kunna nan za ka ji da zarar an yi wani ya yi ƙoƙarin yin login a cikin wayarsa na WhatsApp ɗinka, za ka ji notification ya shigo maka kamar yadda na yi bayani. To kana kunna shi hakan ɗin nan, to insha Allahumma rabbi, kamar yadda yake hakan ɗin nan ka kunna shi kenan. To duk yayin da wani ya yi ƙoƙarin yin login na WhatsApp ɗinka a cikin wayarsa ko wasu haka suka yi ƙoƙarin su ƙwace maka WhatsApp, to za ka ji nan take notification ya shigo maka ana sanar da kai wani ina ƙoƙarin yin login ko kuma yana ƙoƙarin Ƙwace maka account ko kuma hackers suna ƙoƙarin ƙwace maka account. Shin wa kai ne kake son za ka yi login a wata wayar? Za su nuna ma device ɗin, za kuma su nuna ma location ɗin gurin da ake ƙoƙarin yin login na WhatsApp ɗin naka. Idan kai ne, za ka ga sun ce ka danna confirm yes. Idan kuma ba kai bane ba, za ka ga sun ce to ka yi gaggawa, za su baka gurin da za ka ga za ka yi ƙoƙari ka ga ka kare kanka. Don haka ina da kyau dama mutum ya riƙa sanya wa WhatsApp ɗinsa two step verification code, domin duk yayin da idan kana da two step verification code, insha Allahu rabbi, ko an yi ƙoƙari an ƙwace ma WhatsApp ɗinka, to wannan two step verification code ɗin, insha Allahu rabbi, da sun zo shiga za su ga kuma an ce a sake sa wani pin na daban na two step verification code. To idan ba su san shi ba, kaga dole su ban ma. To nan kuma za a sanar da kai ne yayin da aka zo ana so a ƙwace ma Facebook WhatsApp ɗin naka. Za a sanar da kai cewa gashi wani ina ƙoƙarin ƙwace maka. To wannan shine gajeren bidiyon da nake so in yi mana. Don Allah ɗan uwa, idan ka ji daɗin wannan bidiyo, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk mai neman ƙarin bayani ko tambaya, to sai ya aje mana a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.